Shi kansa mai girma shugaban hukumar tace fina-finai Honorable Abba Almustapha bisa ƙoƙarin da ya yi a sallar bana, wanda ya kawo wani tsari na kawo tsafta da daidaito a cikin gidajen wasa, wanda ba na jin an taɓa samun shekarar da aka zo gidajen wasa ya samu tsafta irin na banan nan, aka yi lafiya aka gama lafiya, saboda tsarin da ya kawo na daidai da addinin musulunci. Ko a kwanakin bayan nan, a bayan sallar nan, sai da ya yi taro na cewar an dakatar da duk wani fim da ake yin daba a ciki da harkar fim na da ake nuna dauda a ciki. Wannan abu da ya ba ƙaramin namijin ƙoƙari ya ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Alhamdulillah, na zo da yi wa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam da jagoran Kwankwasiya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da sauran al'ummar jihar Kano baki ɗaya murnar kammala azumin watan Ramadan. Da fatan Allah Ubangiji ya karɓi ibadun da muka yi. Da sauran 'yan majalisunmu na tarayya, sanatocinmu, 'yan majalisun jihohi da duk wani mai riƙe da madafun iko a wannan gwamnati, ina yi masa murnar kammala azumin watan Ramadan. Zan yi amfani da wannan dama in miƙa godiya ga 'yan majalisunmu na tarayya da na jihohi bisa yadda suka ba wa al'umma gudunmawa a wannan watan azumi na Ramadan, yadda aka fito aka taimaki al'umma lungu da saƙo, don an daɗe ba a samu shekarar da aka yi rabo da tallafi da aka taimaki al'umma irin azumin bana ba. Duba da an kalli yanayin da al'umma suke ciki, shi yasa kowa ya fito aka ba da gudunmawa yadda ya kamata. To muna alfahari da wannan abu da waɗannan 'yan majalisu namu suka yi, kai har da waɗanda ma ba 'yan jam'iyyar mu ba, kamar Sanata Barau Jibrin Maliya, mun ga irin abubuwan da ya shi ma na alkhairi, muna yaba masa. Akwai Abba Bichi, shi ma mun ga irin abin da ya na taimakon al'umma. So ko da ba jam'iyyar mu ɗaya ba, mutum ya abin alkhairi za mu fito mu yaba masa.
To ana ganin cewar kamar magana tallafi da kai da azumi, wai ita jam'iyyar ta hamayya APC har ta fi ku yin abin a zo a gani ku da kuke da gwamnati.
Har ka sa ni dariya. Kai ka san wannan kawai faɗa kai. Irin abubuwan alkhairin da jam'iyyar NNPP ta yi, duniya ma ta san cewa an yi abin da ba taɓa yi ba. Idan ka kalli abin da Sanata Kawu Sumaila ya yi, shi kansa iya wannan abin a yaba ne. Idan ka ɗauko ɗan majalisar mu mai Wudil da Garko, abin da ya yi shi ma wannan ya ci a yaba masa. Idan ka ɗauko 'yan majalisun mu kashi-kashi, idan ka kalli abin da mai wakiltar Kano Municipal ya Injiniya Sigir Koki, iya shi ma abin da ya na alkhairi a wannan watan azumi, ba za ka haɗa shi da cewa wata jam'iyya ta hamayya ta fi mai abin alkhairi ba.
Ana ganin cewar idan har wannan jam'iyya ko wannan gwamnati taku ta tafi a haka, na cewar ba za a rama wa kura aniyarta ba, waɗanda suka yi fafutuka suka yi gwagwarmaya an bar su a baya, to babu shakka za a yi kitso da kwarkwata a zaɓe da za a tunkara a nan gaba.
A'a, wannan zance ba haka yake ba. Ita gwamnatin nan idan ka kalla duka har yanzu gwamnatin nan ba ta yi shekara ɗaya da hawa karagar mulki ba. To ba zai yiwu a ce kowa abin da yake buƙata lokaci guda ya samu ba, amma idan ka duba daga zuwan mai girma gwamna zuwa yanzu, ba na jin a Najeriya akwai mutumin da ya appointment kamar na Injiniya Abba Kabir Yusuf. Duk wanda ya wahalta wa wannan tafiya ana jawo shi a bashi, waɗanda su ma ba a zo kansu ba idan sun yi haƙuri abin zai tadda su. Kuma da wannan nake kira ga mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano da a duba Alhaji Sani Musa Danja, shi ma ya ba da gudunmawa tun daga 2011 har zuwa yanzu, ya ba da gudunmawa a tafiyar Kwankwasiya wanda bai taɓa rawa ba, ba irin jansa da ba a yi ba a siye shi da kuɗi, amma ya ƙi ya yadda da wannan tafiya. Yana da kyau a dube shi ma a samu wata 'yan lintsimemiyar kujera a bashi domin shi ma ya ji da mabiyansa.
Amma kada a ce kun so kanku da yawa, duba da gashi an ba ku shugaban hukumar tace fina-finai, ga Oscar shi ma, ga wato Maryam Jankunne, akwai mutane da dama waɗanda a Kannywood suke su ma sun mori wannan gwamnati. Idan aka ce kowa sai ya zama, ba ganin kamar za a ce kun so kanku?
A'a, babu tun maganar so kai. Abinda duk wanda kaga an bawa wannan kujera mukami a wannan gwamnati, mutum ne da ya wahalta wa wannan tafiya kuma ya yi iya bakinsa. Idan ka ɗauko Abba Almustapha, ya yi wannan tafiya tun 2023 ake wannan gwagwarmaya da shi. In ka ɗauko Oscar haka, duk wanda kaga an ba wannan mukami Haka in ka kalli Sani Musa Danja, ya yi abin da a yaba masa. Tun 2011 yake harkar tafiyar Kwankwasiya kuma bai taɓa rawa ba. Kuma da wannan nake so zan ƙara yaba wa shi kansa mai girma shugaban hukumar tace fina-finai, Honorable Abba Almustapha, bisa ƙoƙarin da ya yi a sallar bana, wanda ya kawo wani tsari na kawo tsafta da daidaito a cikin gidajen wasa, wanda bana jin an taɓa samun shekarar da aka zo gidajen wasa ya samu tsafta irin na banan nan, aka yi lafiya aka gama lafiya, saboda tsarin da ya kawo na daidai da addinin Musulunci, wanda ya ce duk wanda ya sauka daga wannan tsari to zai soke lasisinsa na gidan wasa. Shi yasa mutane suka bi wannan tsari kuma aka yi wasan sallah lafiya lau. Alhamdulillah, muna yaba masa bisa wannan namijin ƙoƙari da ya yi.
Duk da gwamnatin ku kuna iƙirarin cewar za ku kawo ci gaba ko gyara, amma a wannan hukuma ana ganin kamar bara ta fi bana kawo abubuwa na ci gaba.
A'a, gaskiya ba haka ba ne. Daga shigowar Abba Almustapha hukumar tace fina-finai, irin abubuwan da ya zo da shi na sauye-sauye da gyara, da za ka nemi ma'aikacin hukumar tace fina-finai da zai fi baka amsar da zan faɗa maka. Daga shigowarsa wannan hukuma ya kawo sauye-sauye na ci gaba waɗanda an ɗora abubuwa a kan saiti. Ko a kwanakin bayan nan, a bayan sallan nan, sai da ya yi taro na cewar an dakatar da duk wani fim da ake yin daba a ciki da harkar fim na da ake nuna dauda a ciki. Wannan abu da ya ba ƙaramin namijin ƙoƙari ya ba, so dole a yaba masa, wanda idan ka kalli abubuwan sai ka ga ba su da amfanin su, rashin amfanin su kai ya fi amfanin su a cikin yadda ake nuna a fim. Wannan tunani da ya yi tunani ne da ya yi dogon hange, kuma wannan hukunci da ya yanke muna yaba masa kuma mun ba shi goyon baya. Tabbas ya yi namijin ƙoƙari wanda dole mu jinjina masa kuma mu yaba masa.
Yanzu ga wata turka-turka da ake fama da ita a wannan gwamnati na ƙalubalen rashin ruwa a jihar Kano. Ana ganin cewar idan har gwamnatin jihar Kano bata magance wannan matsala ba, babu shakka za ta yi tuntuɓe da matsaloli a nan gaba.
To, magana ta gaskiya, mutane wani lokacin gaskiya ce ba sa so. Ba zuwan wannan gwamnati ne aka rasa ruwan sha ba. Idan kai tafi shekarun baya, an yi wahalar ruwa wanda ya ninninka na wannan lokacin. Kuma alhamdulillah akwai unguwannin da a yanzu su ba za su yi wannan maganar ba. Akwai unguwar da sun fi shekara 7 ba su taɓa ganin ruwan famfo ba sai daga zuwan wannan gwamnati ta mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Idan ka ɗauki eriyan Na'ibawa, sun fi shekara 7 ba su ga ruwan famfo ba. Amma yanzu fa daga zuwan mai girma gwamna bai wata guda ba suka fara ganin ruwa. So akwai unguwannin da da yawa sun amfana da zuwan mai girma gwamna saboda menene? Sun ga canji. Kuma batun maganar matsalar ruwa ba fa a kansa aka fara ba. Kuma alhamdulillah a yanzu haka gwamnati ta tashi tsaye wajen kawo ƙarshen wannan matsala ta ruwan famfo a jihar Kano. Da yardar Allah nan ba da jimawa ba wannan lamari na harkar ruwan famfo zai zama tarihi a jihar Kano insha Allah.
Da yawa suna ganin kamar wannan bibiya da kuka yi a baya ko kuma ikirari da kuka yi na cewa za ku bibiyi tsohuwar gwamnati da kuka gada, kamar abu ne da ake cewa na bita da ƙulli da za ku yi wa shi tsohon gwamnan jihar Kano, tunda ba ku faro binciken tun daga gwamnatin Shekarau ba, aka zo ta Kwankwason kuma aka zo ta Ganduje. Me yasa za ku fara da ta Ganduje misali?
To, ai shi lamari aka ce Hausa suka ce ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Wanda yake tsoron bincike yana ganin kamar bai daidai ba ne, amma wanda yake ganin ya yi daidai a zo a bincika mana, ai ba wani abu ne. So kawai duk wanda kake ganin yana tsoron kar a bincike shi to ya san me yayi. Yawwa, shine kawai magana ta gaskiya.
Wani saƙo kake da shi a ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe, ina ƙara yaba wa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa namijin ƙoƙari da yake a jihar Kano, wanda alhamdulillah Allah ya bamu gwamna mai karamci, gwamna mai mutunci, gwamna mai sanin darajar ɗan adam. Allah Ubangiji ya riƙa masa akan wannan abu da ya ɗauka. Sannan al'ummar Kano a ci gaba da yin haƙuri, insha Allahu wannan gwamnati da yardar Allah duk abin da yake na ƙalubale a wannan jiha tamu da yardar Allah zai zama tarihi insha Allahu.